A jama'a, salamu alaikum. Akwai tambayoyi guda uku wanda zan ansa su. Tambaya ta farko ita ce, akwai wanda suka tambaya suka ce, wai shin da gaske ne a meeting din da aka yi tsakanin Donald Trump da Putin a Alaska, wannan wanda ya zo din a matsayin Putin ba Putin ba ne, wani ne wanda aka kirkira mai kama da Putin, wanda dama ita an ce Rasha ta saba da irin wannan abun, idan suna ganin wani abu suna iya tura wani wanda ba Putin ba ne, amma wani wanda aka kirkire shi aka mai wani cosmetic surgery mai kama da Putin. A wai da gaske ne haka ne? Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu ita ce, wai shin akwai musulmai a ƙasar Isra'il suna kuma musuluncin su, kuma suna da masallatai? Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku shine, da gaske ne shugaban ƙasar Lebanon Krista ne? Duk da wato wannan tambaya, ma'ana suna wannan tambaya na mamakin ta yi aka yi shugaban ƙasar Lebanon zai zama Kirista. To bari in tafi a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, wato Putin ba Putin ba ne ya tafi Alaska, wani ne ba Putin ba. To a wannan babu tabbacin haka. Akwai conspiracy theory. Ina yin ga muku maganar conspiracy theory. Conspiracy theory shine shaci faɗi, a ɗauko abu a faɗa, a ta kawo wasu hujjoji wanda bai bincike da zurfi zai sai ya zo ya yarda da wannan shaci faɗi. Shine so a duniya akwai mutanen da ake cewa conspiracy theorist. Su sun kware wajen irin shaci faɗin, kuma su kawo hujjoji su da nuna. Babu abin da ya nuna cewa wannan wanda ya tafi Alaska suka yi meeting da Donald Trump ba Putin ba ne. Putin ne ya tafi Alaska da suka yi meeting a gaban manyan kafafen jaridu na duk duniya wanda suka kware, wanda suke da kimiyyar naɗan bayanai, wanda ke inda da wani abin da ba haka ba ne za a fito a ta yayyada. In kuka lura, wannan abu ne wanda ya fito a irin su YouTube, TikTok, Facebook. Ba za ka ji shi a irin su Al Jazeera sun ɗauka ba, ba za ka ji su a irin su CNN sun ɗauka da sauransu, saboda wannan kafafen yaɗa sun fice a duniya. Akwai abin da suke cewa facial recognition software, wanda yake za su iya tantance ma idan mutum ba ma shi ba ne, za su iya tantancewa. Wannan kafafa suna da drone ma. Wannan kafafen yaɗa labarai sun gawurta, suna da drone ma da suke tura wuri ya naɗo musu bayanan da tabbatar da labari da sauransu. So an sha faɗin haka, wanda yake mai magana da yawun Kremlin, wato fadan shugaban ƙasar Rasha, Dmitry Peskov, ya fito ya magana, ya ce sun ji wannan labari da ai watsi da wannan labarin. Putin ne ya tafi Alaska da shi suka, shi ne ya tafi suka yi wannan meeting din da Donald Trump. Putin ne, ba wani ba ne, Putin ne. Wannan shaci faɗe ne a wanda ke mutane kawai wasu suna so su trending ko kuma suna so yadda labari ya yaɗu, a ce ai ashe ba Putin ba ne, ashe wani ne. To babu tabbacin haka, babu kuma hujjan da ya nuna ba Putin ba ne ya tafi. Sun kawo dalilin su na cewa wai ya cika dariya, sannan kuma kumatunsa ya dan kumbura, sannan kuma yanda Putin aka saba ganin yana tafiya a killer instinct movement nan nashi na KGB trained killer instinct movement, wanda yake tafiya da hannu ɗaya a makale, ɗaya kuma yana swinging, shi ake cewa killer instinct movement, wanda ke sun ga bai ba a haka. So masana masu fact checking sun fact checking, Putin ne ya tafi. Sannan wannan kuma hoto da bidiyo da hoto yakan ba yana iya bada wani kala wanda zai iya baka wani abu daban, depending on location da aka yi wannan bidiyo din, kuma da kalan bidiyo din da yanayin bidiyo din zai iya bada wani abu. Amma Putin ne ya tafi. As far as we are concerned, Putin ne ya tafi Alaska, kuma da shi aka yi wannan meeting din har aka gama. Sannan kuma batun cewa akwai musulmai a Israel, akwai musulmai a Israel. Ana da musulmai kusan a kaso 100 na Israel, kaso 18 musulmai ne. Sannan ana da musulmai miliyan 1.9 miliyan a Israel. Yawan musulman Israel ma ya fi yawan kristocin Israel. Yawan kristocin Israel ana da 190,000, 190,000 kacal yawan kristocin Israel, amma yawan musulman Israel su ne miliyan 1.9 miliyan. Wato kuma yawancinsu Larabawa ne, ko kuma dukansu Larabawa ne. A cikinsu akwai hatta kristocin Larabawa ne, sannan musulman ma Larabawa ne. Larabawa Falastinawa su ne yawan musulman da suke Isra'il. A lokacin da ita Isra'il ta aka kafa ta, a lokacin da aka take Palestine take under the British mandate, aka partitioning Isra'il a wannan Palestine din. To aka zo aka yi wannan yaƙin 1948, A inda wasu Larabawan da suke wurin, wanda dama su originally a wurin suke kafin aka zo aka girke su a Israel, wanda suke claiming historically wannan wuri nasu ne. To akwai Larabawan da suka gudu, akwai kuma da basu gudu ba. Wanda basu gudu ba suka tsaya, su suka zama su ne musulman cikin ƙasar Israel. So su basu gudu ba, sai aka ba su shaidan ɗan ƙasa. Shi yasa ake da Arab Israeli. Akwai Laraba amma 'yan Israel, akwai Larabawa 'yan Israel, akwai Jews 'yan Israel. Wato ma'ana a Israel ƙasa ce, amma akwai Laraba a cikinsa, akwai Yahudawa a cikinta, kuma su Larabawan Falasɗinawa ne wanda ba su gudu ba suka tsaya, wanda kuma ita Israel ta zo ta ba su lamban cewa 'yan ƙasa ne. To su ne musulman ƙasar Israel. Akwai kuma masallatai daban-daban a ƙasar Israel. Yawan masallacin da ke ƙasar Israel ya fi yawan masallacin coci-coci. Akwai masallaci a nan, wato Nazareth, akwai masallacin Mahmud wanda ake cewa Mahmud Mosque. Akwai irin su Sayyidina Ali Mosque wanda yake nan a Herzliya. Herzliya, kun tuna da ake wani yaƙi a nan, inda headquarter Mossad yake, inda aka kawo attack a wannan wuri. Akwai masallacin Sayyidina Ali a Israel a Herzliya. Akwai kuma Hassan Bek, masallacin Hassan Bek a Tel Aviv, masallacin Hassan Bek a Tel Aviv. Akwai kuma White Mosque, kuma farin masallaci a Haifa da sauransu. Akwai masallatai a ƙasar Israel, kuma akwai ya musulmai 'yan Israel da sauransu. Wannan haka ne abin da yake faruwa kenan a wurin, wanda yake mutane za su yi mamaki yadda ake akwai musulmai a Israel kuma har suna da masallatai da sauransu, wanda yake hatta yawan har ƙasar Iran akwai Isra'ilawa a cikin ƙasar Iran, suna da yawa, kuma akwai Kristoci a ƙasar Iran. So yasa cikin yawan gaya muku, yawancin hayaniya na duniya, political, wato siyasar duniya, wasu ne suke yawan kawo addini dumu-dumu cikinsu. To amma za ka yi mamaki a ce maka akwai musulmai har kusan miliyan 2 a ƙasar Isra'il. Akwai masallatai masallatai kala-kala a ƙasar Isra'il. To za ka ga cewa mai burin Isra'il a duk fafatakan take, a duk wannan onslaught da take, shine ta mamaye wurare. Ita bata damu da ko a'a wa addini kaza, addini a'a, ta mamaye wuri ta kafa Greater Israel. Shine burin Israel, kafa wannan Greater Israel, faɗaɗɗiyar Israel. Burin ne ya daɗe wanda Netanyahu yake so ya cimma. Zai amfani Palestine da kuke gani, akwai Kristoci Palestine, akwai shugabanni na Kristoci wanda suka riƙe ba Palestine, wanda suka riƙe PLO, irin su Professor Hanan Ashrawi, Krista ce, 'yar Palestine, Balarabiya ce, amma Krista ce. So su a lokacin ba a kawo wani zance wai bambanci abin nan gaba ɗaya, da Kristocin da Musulman da waye, duk suna wannan ƙungiya na kwato Palestine 'yanci. 'Yanci suke so na ƙasarsu, 'yanci ne na ƙasa. This territorial dispute ne tsakanin Israel da Palestine, inda take so ta mamaye wurare, a wannan wurare ta kafa wannan Greater Israel ɗin, irrespective of. Har na baku example ɗin da ita kanta Iran, ita ma is ba wai akan ko abin na riga muku ma, hatta Azerbaijan, 70% Azerbaijan 'yan Shi'a ne, amma ba sa alaka kuma da ƙasar Iran wanda yake kuma 90% 'yan Shi'a, saboda ita Azerbaijan tana da alaka da Isra'ila wanda ita Iran ba ta da alaka da. So an samu matsala a nan wannan ɓangare. Akwai wato duk akwai siyasar duniya kenan da ke ga muku. Sannan kuma maganar cewa ashe shugaban ƙasar Lebanon a Christian, yes, Joseph Aoun Christian ne, wanda ke na sha muku bidiyo akan siyasar Lebanon. Ita siyasar Lebanon an kasa ta, suna amfani da wani system ne wanda suke cewa compartmentalism, ma'ana wato wani system ne wanda za a ba da mukami, wannan mukaman guda uku za su tafi akan manyan wato addinai guda uku da suke ƙasar ita Lebanon. Misali, ita shi shugaban ƙasar Lebanon, wannan ofishin, wannan kujeran yana zuwa ga Kristoci ne tun tale-tale, tun da aka ba wannan system din. Yana Krista ne, shine dole zai zama shugaban ƙasar Lebanon. Sannan suna da prime minister, shi ko prime minister dole ne sai Sunni Muslim ne. Sannan suna da speaker, shi kuma speaker dole sai Shiite Muslim. Haka tsarin Lebanon yake, haka constitution, dokan ƙasar ta. Ba za ka taɓa zama shugaban ƙasar Lebanon ba sai kai Krista ne. Ba za ka taɓa zama speaker ba sai kai Shiite Muslim ne. Ba za ka taɓa zama prime minister na Lebanon ba sai kai Sunni Muslim ne. Shi yasa yanzu haka Joseph Aoun Krista ne shi shugaban ƙasar Lebanon. So haka shi ma speaker na Lebanon, wato Nabih Berri, Kun ga Shiite Muslim ne, shine shugaban Amal, wannan ƙungiya wadda Hezbollah ta fito daga aka raba ta gida biyu. Wannan to yadda siyasar ƙasar Lebanon take kenan a taƙaice.